Zai iya yin sa, shine partnership business. Shi ma zai iya yin wannan. Wannan abin da muka kawo mazansu da matansu, shi wannan Umar zai iya yin wannan. Yawwa, shi Malam Umar lalle wannan, idan ya kai wannan zai samu ɗaukaka a matsayinsa na burjin mizanu. Da ma duk wani mai burjin mizanu zai iya yin wannan insha Allahu.
Wannan shi ne a taƙaice akwai ragowar bayanai da ya fara ji irin nasa burjin na kuma malam ke ciki ana ganin kamar malam domin a mai tsaf irin yadda aka tsara wannan da kuma mahaifiyarsa ta kasance.
To, alhamdulillahi, shi fassarar mafarki na farauta lalle yana nuni da mutum zai zama mai jihadi a cikin addini. Ma'ana zai taimaki addini imma da jikinsa ko da ƙarfinsa ko da lafiyansa ko da shawarinsa ko da dukiyansa. Yawwa, lallai kam shi ne yake nufi, ko kuma Allah ya ba shi zuriyan da za su yi wannan insha Allah.
Farki kamar yadda aka saba, sai dai ko akwai naka hidima da fassara na bakin hannu.
Shi mai wannan hannu ya sa burace-burace na kuɗi a ransa, kuma Allah zai cika masa. Sai dai kawai yana ɗan fuskantar lalacewar kuɗi, amma kuma ana ɗan samu ɗin, ana samun na rufin asiri. Sai kuma batu na dukiya da zai samu wanda Allah zai dawwamar masa da dukiya. Sannan kuma akwai zuwan farin ciki, wani al'amari na farin ciki da zai riske sa a rayuwa. Sannan kuma zai yi doguwan tafiya. Zai yi wata tafiya wanda yake zai hau jirgi ko mota, wanda kuma za a je a samu arziki mai yawa a cikin wannan tafiya. Sai kuma batu na jinya. Yana fama da rashin lafiya wanda yake rashin lafiya yana zuwa ne ya dawo. Kuma mutum ne jajirtacce, yana mai da hankali duk abin da zai yi za ka ga yana jajircewa. Kuma mutum ne ma'abocin kyauta. Sannan kuma mutum ne wanda yake yana da wato da yawan abokai da ƴan uwa suna cin arzikin abin da yake da shi, ana samu da shi. Hakan yakan jawo ka ga abubuwa hannunsa baya zama. Sannan kuma mutum ne wanda yake akwai wato addu'o'i da ya kasa a gaba, kuma insha Allahu Allah zai biya masa wannan addu'o'in nasa. Sannan kuma akwai batu na wasu abubuwa da yake ta tsoro. Allah kuma zai kiyaye shi a kansu. Kawai addu'a zai.